Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ta fa san gyara za a yi min a gidan nan. Na kira ka ka zo, 400,000 ta zo ta ciro min, za a sai siminti a fara aikin gidan nan, yarinyar nan ta ki zuwa, ta wayar ta tun da za a kashe.
To baba, a dai haƙuri dai. Na san insha Allah wani abin ne ya tsaye da ita, amma duk inda take tana hanya za ta dawo. Insha Allah.
Baban Larai, ka yi haƙuri. Yanzu haka tana nan a gidan ƙawarta Sadiya, tana nan tana shiriritanta.
Ƙawarta ɗin banza ni za ki gaya wa ƙawa? Bukata ta yafi na ƙawarta, buƙata ta yafi naki, buƙata ta yafi nata. Ina so ne gyaran gidan nan 400,000 tun ɗazu ga yaron nan ina jira kina gaya mun ƙawarta, ƙawarta ɗin me? Kar ki sake gaya mun irin wannan, kin ji ko?
Baba, baba, ka dai haƙuri, insha Allah. In ta dawo sai in sake dawowa, ni zan tafi yanzu.
Larai! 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 Larai, ina kika tsaya? Ina kuɗi na? Ina ATM? Larai, what happened? I say come to me, come to me! Come to me, Larai! Larai, what happened? Tun ɗazu ina jiran ki. Kin san zan cire kuɗi, kuma kuɗin nan na account ɗin ki, zo ki kawo min kuɗin nan, tun ɗazu ina jiran ki, ga yaron nan ya zo ana ta jiran ki, ina kika tsaya haka?
Larai, kin san mahaifinki ya bar kuɗin pension ɗin shi a cikin account ɗinki, me dai yasa ki ɗauki ATM kina yawo da shi? Hmm?
Larai, what happened? Ina magana kin tsaya.
Ki zo ki ba mu ATM ɗin mana mu cire kuɗin nan, tun ɗazu ke muke jira.
Ki ba ni ATM a cire min kuɗi da wuri. Larai, a second. Ki zo mana. Ki zo na.
Dauda. Dauda.
Yallaɓai.
Dauda.
Yallaɓai.
So nawa na kira ka?
Sau biyu.
Dauda.
Yallaɓai.
So nawa na kira ka?
Sau uku.
Idan har na kira sunanka sau uku, ina buƙatar ka gaya min gaskiya.
Ka ƙi ka gaya min gaskiya. Ina mai tabbatar maka da cewa hukuncin da zan sa a yi ma a gaba sai ya fi wanda aka yi maka a yanzu. Don haka gaskiya kawai nake buƙata ka gaya min. Wani ruwan. Sha ruwa.
A'a, ba na jin ƙishirwa gaskiya.
Na ce ka sha ruwa ko ka samu ƙarfin maƙogwaron ka ya jiƙu ta yadda za ka iya min bayani. Ka sha ruwa.
Wallahi ba zan sha ba, shi na ko guba ko kasa a ciki.
Sha ruwa na ce domin ina son kai min magana ne.
A'a, ba ƙishirwa nake ji ba.
Kai, Dauda.
Eh?
Ka gaya min gaskiya, ina abokinka yake?
Ɗahiru?
Ha. Ɗahiru kuma yau? Abokin naka da kuke kira ɗan gwamna? Yau shine ya zama Ɗahiru? Ni a ɗan gwamna na san shi ba Ɗahiru ba. Ɗan gwamna yana ina?
Wallahi ranka ya daɗe, wallahi in dai zan san inda yake to zan san inda na lahira yake.
Oga, kamata ya kira shi a waya. Mu ji duk inda yake, hakan zai sa mu gano inda yake.
I love it. Dauda.
Eh?
Gaskiya.
Wani mari da ya mun ana. Eh?
Buɗe wayarka. Ka kira Ɗahiru, ɗan gwamna. Ina so ka sa ta a handsfree ku yi magana kai da shi, kuma kai ka san a inda kake. Saboda ka san irin magana da za ka gaya masa, yanda in kun yi waya kuke magana ku ta inda kuke haɗuwa. Shi nake buƙata. Ka tambaye shi a ina yake. Ka ɗauka mana!
Ya? Wani mari da ya mun.
Sa handsfree.
Hello Dodo, ya ne?
Yawwa, Ɗahir, kana ina?
Haba Dauda, kar ka ɗauke ni gara mage ban san me nake yi ba. Ba mu saba yin irin wannan wayar da kai ba.
Kaga dama ina so mu haɗu ne. Yanzu dai kana ina?
Dauda, rana ta ɓaci, 'yan sanda sun kama ka. Yanzu haka wayar da muke da kai, wayar nan tana speaker. Ka gaya waɗannan 'yan sandan na fi ƙarfin su kama ni. Sai dai kai su kama ka.
Kai Ɗahiru kake ko? To ka zo ka kawo kanka. Ga abokinka yana hannunmu mun kama shi. Idan har kana so ka samu sauƙi a rayuwarka ga irin hukuncin da aka tanada za a yi maka, in ka kawo kanka za ka iya samun sauƙi.
Oga DPO, kana samun ido da yawa. Ka kama 'yan gidanmu, ka kama abokina ka ɗaure. Kana tunanin wannan kama-kaman naka shi zai sa in kawo kaina? Ko kuma kana ganin wannan kama-kaman naka shi zai fushe ka?
Ɗahiru, ka kawo kanka tun da sauƙi. Idan ku har ka ce ba za ka kawo kanka ba, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa duk ran da muka kama ka, wallahi sai ka yaba wa aya zaƙi. Domin sai ka tsinci kanka a gidan yari, kuma gidan yarin da sai ka ɗauki shekara da shekaru an manta da kai a rayuwa, amma har da yiwuwar ka fito kenan. Wannan shine abin da nake gaya maka.
Yallaɓai, laifin nan ma fa kai ma kana aikatawa. Duk abubuwan da kake na san kanka fiye da yanda ka san kanka. Ina sane da yarinya da kake nema a Ibarot, ma'ana Sabon Gari, wato Monica. Tsohuwar budurwata ce, duk wani abubuwa da kake akan ido na kake. Kuma ina da bidiyoyinka. Wanda in na sake sai kayi da na sanin rayuwarka wallahi.
Hello, Ɗahiru. Kaga, abin da nake so da kai shine ka sani wannan ba maganar da za mu tattauna da kai ba ne a haka. Ka yi ƙoƙari ka samu lokaci yau ka zo ka same ni a IBB Road. IBB Road kusa da gidan rediyo ɗin nan. Ka same ni, za ga na fakin ɗan marasan didita a nan wajen. Za mu yi magana ta fahimtar juna yanda babu wani abu kuma da zai faru tsakaninmu da kai. Ka gani? Shi sun ra'ayi na da ka damu, ka damu.
Ka shigo? To na gode.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Yalla ba, yanzu shi wannan za mu kai shi sel ne ko mu maida shi bayan kanta?
A a a ka ɗauki Dauda ka kai shi ofis ɗina. Ka kunna masa AC.
Mai ɗahir ya zama jan wuya.
Dauda. Shinkafa da salak za a kawo maka ko tuwon shinkafa da miyar kuɓewa? In kana buƙatar wannan ruwan ma sai a cikin a samu maka mai sanyi, a haɗo maka da maltina ne?
A'a, wannan nake so, shawarma.
Shawarma?
Eh, shawarma ba da biza.
Ka tura sergeant. Ku je nan wajen Shoprite ɗin a so mai shawarma da Allah.
Da Allah ka wanda chips.
Har da peach. Ka ji ko?
Leman nan shi, leman nan? Peach.
Peach.
Eh, ni nake ya.
Ka ciwo masa ma da peach. Ka ji ko? Kuɗin. Ka je wajen 2IC. Ya baka ₦5,000.
Da Allah ka ɗan tawon da askiran saboda zafi da nake ji.
Ka to mai da askiran nan.
Okay, sir.
Askiran wajen wata madan tana nan.
Kai dala gafa mu ba mu ci ba bare kai.
Kaga inspector.
Yes, sir. Okay, sorry, sir.
Ni na ce ka kawo masa kuɗin.
Okay, sir. Okay, sir.
Ah, Dauda.
Okay.
Ina masa yi sana
Okay, sir. Okay.
Ruwan ba.
Hello? A'a ba. Hello?
Kai, wa kake kira haka? Mu je mana.
Lallai yaron nan shaidani ne. Yana nema ya tayar da ballan da bai kamata a ce al'umma sun sani ba. To amma in ya san wata, bai san wata ba. Ni na san irin shigo-shigon da zan masa wanda kuma ba zai san mafitar ba. Ni kaɗai ne na san mafitar. Zan nuna masa aikin 'yan sanda.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba da gangan na yi ba, ban yi tunanin ɗan damfara ba ne.
Babansu, ka yi haƙuri. Kai bincike. Ka je bankin, in Allah ya da duk inda kuɗin ya shiga za su gano.
Ke, ki mai da hankalinki. Wallahi in kika yi wasa za a yi gawa biyu. Ke da ita duk harbe ku zan yi. Gutun bi tsautsayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wallahi baba, zan nemo shi, zan dawo maka da kuɗinka. Da inda yake zan nemo shi.
Wannan salatin da kike yi da shi kika riƙe yafi miki, domin salati abin yi ne. Shekara ta 30 ina aikin soja. Tun General Yakubu Gowon muka yi yaƙin bazasa. Muka kawo Najeriya zaman lafiya, kuɗin in fito yanzu kice zaki tsiyata ni, wallahi ƙarya kike. Yau sunan ki gawa.
Wallahi baba, nan da an jima zan nemo shi.
Shekara 30 ina aikin soja, duk jikina na harsashi ne. Duk ƙasashen duniya in ya gagara sai an tura mu, yanzu an turo min kuɗin zaki zo ki ce wa kin ce wani ɗan iska ke?
Babansu, don Allah ka yi haƙuri. Tunda ta ce za ta nemo mutumin nan, za ta nemo. Yanzu idan ka halbe ta, kaga ai an yi asara biyu. Ba kuɗin kuma ita ma babu ita. Ke Larai, nan da yaushe za ki nemo mutumin nan ki dawo mishi da kuɗin shi?
Kin ji abin da ta faɗa? Kin ji? To billahi lazi nan da an jima idan kuɗi na.
Tunda ta ce za ta nemo shi nan da zuwa anjima, don Allah ka ƙyale ta ta je ta nemo shi.
Idan kika tashi tafiya ki taho min da kuɗi na miliyan 3. Idan babu miliyan 3 ki biyo ta kasuwar Kurmi ki nemo likafa ne. Kuma duk wata ƙawa da kika san ƙawace ki gaya mata wallahi za a yi zama makokinki. Ko ba kya ji ne? Go bring my money now. Ki tashi ki. Wallahi ba dan na yi alkawari na baki lokaci ba, daga nan wallahi zan baza ki wallahi tallahi.
Kai, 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 wannan fitina da ta same mu a wannan gida.
Allah ka kawo mana ƙarshen ta.
Ke, wace masifa ce a cikin gidan nan? Wace masifa ce? Kai ya shiru.
Na, baba.
Ka bi yarinyar nan, duk inda kuɗi na yake a fito min da su.
Insha Allah.
Na ce ka bi ta. Na so yi godu. Ba sojan banza bane ni, ba kuma shashasha bane ni. Na san me nake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center. Wannan cibiya da kuka sani da shahara wajen ba da ingantattun magunguna akan matsaloli daban-daban tana ƙara albishir da kuma sanarwa al'ummar ƙasar Ghana. Muna nan da ofishinmu a nan birnin Accra, a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam, nan gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. Sai kuma ofis da muka buɗe a nan Kumasi, Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski. Wannan cibiya na da babban ofishinta a cikin garin Kano, a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sai ofis ɗinmu da ke birnin tarayya Abuja, a nan Light Camp Police Station, bayan Fish Market, nan Diesel Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Wannan magani na masturbation killing zakit yana magance dukkanin wata larura da wasa da al'aura haifarwa mutum. Wannan cibiya na bada magani ɓangaren ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection komai jimawa shi, wato STD.
Wannan shine ingantaccen maganin sanyi, wannan kuma shine maganin ciwon mara lokacin al'ada.
Muna aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika magunguna ga ƙasashen da ba a samun damar aikawa a baya, kamar su Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan ko Europe. Duk muna aika sakonnin magungunan mu cikin ganganin lokaci da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan muna kiran shi prostate cleanser. Magani ne da ke magance dukkanin wata larura ta prostate da yayi datti ko ya tsuke ko kuma ya samu enlarge. Wannan magani yana magance shi, wato ya zama idan ka zo tarawa da iyalinka ruwan sha'awarka baya fita da sauri, wannan maganin yana magancewa. Waɗannan kuma akwai maganin ciwon sanyi a cikinsu da kuma mini prostate cleanser, duk ga mutanen da suke da matsala na al'aura kowace iri ce. Wannan shine sperm booster. Magani ne da ke ƙara yawan 'ya'yan halitta da kuma volume na sperm ɗin mutum. Ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sai kuma waɗannan magungunan masu fama da matsala na premature ejaculation ko kuma rashin ƙarfi ga ɗa namiji, wannan yana tasiri a wannan layin insha Allahu. Wannan ga masu fama da matsala na kankancewar gaba, wato ga maza kaɗai. Wannan magunguna ana amfani da su tsawon sati 2 gaba ɗaya. Duk wata larura da kake da ita ta al'aura, Allah zai yaye maka da Allah subhanahu wataala.
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa, aikinsa al'umma.
Har kullum muna ƙara yau Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya ƙaddare mu cikin al'ummar da ke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi magani, kuma suke samun waraka da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wanda aka fi sani da ɗan Ghana, ina ƙara yau Allah tabaraka wa ta'ala da kuma yi wa al'umma albishir cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da bincike a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don binciko ingantattun magungunan cututtukan da suka addabi al'umma, waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sani ba, waɗanda ake gani da ma wanda ba a gani, domin akwai cututtukan da ba ma a ganin su. Malam ɗan Ghana a shirye muke wurin taimakawa al'ummar da ke fama da ire-iren waɗannan matsaloli da waɗanda suke fama da waɗannan damuwoyi. Matsalolin da ba a ganin su, waɗanda suka fi damun al'umma, abin da ya shafi matsalar sihirce-sihirce, abin da ya shafi matsalar aljannai, abin da ya shafi wato matsalar maita, abin da ya shafi wato matsalar hawan jini, abin da ya shafi matsalar ciwon koda da ciwon hanta da ciwon siga, da abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, sanyin da ya shafi wato maza, abin da ya shafi kankancewar mazakuta da raunin mazakuta, da ma abin da ya shafi matsalar masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan cibiya tana da tanadi mai kwari akan wannan matsala.
Godiya muke, Malam Ɗangana. Wannan cibiya ta Malam Ɗangana bata bar mu mu ma mata a baya ba. Ta tanadar mana magunguna na ɓangaren sanyi kowane iri, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, ciwon mara, da matsalar rashin haihuwa da duk wata matsala ta sanyi gaba ɗaya. Wannan cibiya bata tsaya a nan ba. Ina iyayenmu mata waɗanda 'ya'yansu suke da nauyi wajen samun mijin aure? To ku garzayo wannan cibiya ta Ɗan Ghana Islamic Medicine Insha Allahu za a samu waraka da yardar Ubangiji.
Wannan cibiya ta ɗan Ghana, muna da cibiyoyi da suka shafi garuruwan Kano da Kaduna da Zaria da kuma birnin Katsina. Muna iya aika saƙon magungunanmu a ko'ina mutum yake a faɗin duniya. Fatanmu shine duk mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddari warakarsa a hannunmu, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon neman mu ko ta hanyar WhatsApp ko ta kiran mu. Wanda kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ƙaddara samun warakarsa a hannunmu ba, muna fatan Allah ya warkar da dukkan al'umma gabaki ɗaya.
Sun zo garzaya cibiya nisa kai kusa.
Ba sojan banza ba ne ni, ba kuma shashasha ba ne ni. Na san me nake.
Kai! Me sunanka?
Wa?
Kai da kai ake.
Oh, ne? A sunana Dauda. Ai ranka daɗe, sunan manya ne.
Ga ka da sunan manya, amma kai da abokinka ba ku gurin yin abin kunya.
Wallahi.
Ba na ce ka je ka nemo mai belinka ba?
Ai ranka ya daɗe, a garin nan gaskiya ba inda zan je in iya samu wanda zai beli na.
Kai wato na lura kai da abokinka iyayenka ma gaba ɗaya sun gaji da ku.
Wallahi ranka ya daɗe, kawai rayuwa ce sai a hankali kawai. Ya muka iya, ranka ya daɗe.
Kai ba ɗan cin garin nan ba ne?
A ɗan cikin garin, haifaffen garin nan ne ni wallahi.
To ina iyayenka da danginka? Yanzu iyayenka da danginka ba wani wanda zai belin ɗinka?
Wallahi ranka ya daɗe, abu ne sai a hankali. Ai wallahi ranka ya daɗe, bari ka ji na gaya ma, wallahi ƴan uwana suka ji labarin cewa ina nan, billahi lazi haddina sai sun haɗa. Wallahi sai an walima sosai. Wallahi ranka ya daɗe.
Ka tashi ka ba mu waje, mutumin banza.
To ai takalma na nake.
Ga suna.
Takalma. A'a, ina agogo na kuma?
Ita ma ga nan ka ɗauka. Ɗan iskan banza, iskan. Fice ka daga mutane. Iskan banza, ɗan iskan wofi.
Iskan gari kana.
Yalla bai, amma dai wannan babu wata mura a tare da shi, shi yasa aka sake shi ko?
Wannan fa DPO ne fa da kansa ya ce in sake shi. Ni kaina ka san ba a san suna na sake shi ba. Abin da nake so na so wallahi yaron nan sai na kai shi har gidan yari.
Allah shirya. Shirya mana zuri'a.
To amin. Kai sajan.
Sa.
Kom.
Shi kuma wannan fa. Gashi.
Ko barawo ne kai ma nake ganin ka a jiki haka.
Gashi yaro da shi, amma duba ga askin banza dan Allah.
A to yanzu yaran ba su suke illa ba.
Kai, Allah shirya mana zuri'a. Allah shirya mana.
Aba Ladi, ta ya baki san mutum ba kawai daga haɗuwa ki tura min tsabar kuɗi har naira miliyan 3 ba tare da ke san inda yake ba? Haba, ke ma kin yi kuskure wallahi.
Wallahi Ashiru, a yadda gayan nan ya zo mu, ko kai ne ba za ka gane cewa ba ɗan gwamna ba ne.
Haba Ladi, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ni fa harkar kuɗi nake, kuma wannan mutane ai mun saba mu'amala da su. Ni da na ga ɗan damfara zan gane wannan ɗan damfara. Ba sai an gaya min ba, na san shi, harkar kuɗi ba nake.
Yanzu dai Ashiru, abin da ya faru ya riga ya faru. Kaga babu halin in koma gida yanzu, dan idan na koma gida baba yana nan yana jira na.
Gaskiya ne, to karki wani da kwantar da hankalinki, wannan ba matsala ba. Ina da abokanai da suke aiki a banki, so ki zo mu je wajen shi. Ai shi ƙaramin ɗan damfara ne da har yadda kika sa mai kuɗi a bankin sa. Duk inda yake zan sa a tracing ɗin shi yanzu nan sai an gano inda yake. So karki wani damu, ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani matsala ba.
To shikenan, ba damuwa Ashiru, mu je bankin.
Karki damu, saboda kina cikin babban matsala. Dole ne duk wasu ayyuka na sai na kashe su ke. Karki wani damu, zai ga ƙara.
Ba damuwa, na gode.
Ka kula saboda akwai inda zan yi.
Okay, sir.
Bana ɗan jin daɗi a jikina. Zan fita.
Okay, sorry, sir.
Ba lalle ba ne in dawo da wuri.
Okay, sir.
Amma ina so ka ringa bani update.
Okay.
Each and every one hour.
Okay, sir.
Ka bani update na irin abubuwan da kake yi akan wannan case ɗin.
Okay, sir.
Kuma you make sure ka zama serious. Saboda kaga yanzu kai zan yi wa handin ƙofa wajen kamo waɗannan yaran. Don haka bana son samu kuskure. Lalle lalle duk abin da yake ciki ka sanar da ni, ka ringa bani update.
Okay, Okay, yes,
You hear, Inspector?
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe.
An wani kuma salam.
Wallahi na je na buga, na buga, na buga, wallahi na rasa wanda zai belin nawa. Shine na kawai na dawo ni a kulle nan kawai.
Wannan ba na ce a sake shi ba dama?
Eh? Kai ba na ce ka je ka nemo wanda zai belin ka ba?
To ai na je wallahi har gurin su ciyaman na je, na rasa wanda ba an ce baya nan, na rasa wanda zai beli na.
Kai.
Na?
Abin da muke nufi, Da sakinka da aka yi. Ba wai dan an ce ka je ka nemo mai beli, muna so mu ga hankalinka ne. Carry on. Muna so mu ga hankalinka ne. Mu ga ka shiryu ko kuma a'a za ka ƙara yin shirme da abin da ka yi a baya. Shi yasa muka ce ka nemo wanda zai belinka. Gudun kada a ce ka tafi kawai ka je ka mutane shirme kai kwaɓa gaba. To na ce a sake ka ne ka nemo mai beli da kanka, wanda a ƙa'ida sai dai ka yi waya a cikin police station ka kira mai belin ka zo ya belin ka, amma mu sai muka baka dama ka fita ka je ka nemo mai belin ka kawo kanka. Kaga muna so mu gwada hankalinka. Yanzu ka dawo ka buga ka buga baka samu wanda zai belin ka ba. To ka tabbatar mu da cewa nan gaban an ce kai kaza za ka yi. To ka sani idan na ƙara samun ka da makamancin wannan laifin da ka aikata, na rantse da Allah sai na jefa ka a cikin cell, kuma sai na rubuta maka efar an tura ka kotu. Daga kotu kai tsaye gidan yari za ka je ka ci tuwon gabza, kuma sai ka ɗau shekaru sai ka gane kuranka. Ka ji abin da na gaya maka? Ba sai ka bari wajen. Don haka ni yanzu zan wuce, kuma kamar yadda na gaya maka ka ringa bani update mai kyau da Allah. Sai na dawo.
Okay, sir.
Thank you.
Pardon, sir.
Okay.
Ban taɓa tunanin kana da idon da zaka iya kallon Ruki ka faɗa mata maganganun da kake faɗa mata ba. Amma ban yi mamaki ba, maza irin ku dama haka suke. Zaka iya faɗan abin da ya fi haka ma saboda ai ku ba ku da wani kunya.
Kinga, ko ma menene zaki faɗa ki faɗa.
Kin ga su dama irin mazan nan haka suke, lokacin da kake ta su ba ta kai suke ba, sai bayan ka bar su tukuna za su dawo su ta kai.
Ni ma a matsayina na aminiyarta, dama baka isa na zo na tare ka ba dan dalilin ta ba. Amma babu komai. Yanzu dai wane sako zaka iya faɗa min in faɗa mata?
Ba komai zaki gaya mata ba, face ki je ki gaya mata ba a soyayya dole, dan Allah dan Annabi ta fita daga harkata ta ƙyale ni, ta je ta yi harkokinta.
Kin ga dan Allah zo mu tafi.
Da dai ya fi muku.
To ai daman za mu tafi.
To kai banda kaddara ma ta soyayya me zai sa dama Ruki ta zo inda kake?
Kin ga ni nan ba zama na zo yi ba, in za ki zo mu tafi ki zo mu tafi.
Ku yanzu in ban da ma rayuwa kin zo ke wannan kina tafiya kamar ana tura ki ki dinga gaya min wannan maganar? Ko ba mata ni me zan yi da irin ku?
Wallahi inna ban san gidan nan haka ya lalace ba. Da na san gidan nan haka ya lalace inna, wallahi da ban dawo gidan nan ba. Gara in zauna gidan mijina, duk lalacewa zan ci in ƙoshi. In zauna in rungumi ƴaƴana. Amma yau a ce don lalacewa, ƙarewa wai a police station mutum zai je ya kwana?
To ai kin gani yanzu da layi ya biyo ta kanki kin fuskanci haka. Tun da kika jawo kayan kika shigo gidan nan nace ki koma. Gida bai sauya ba, yanda kika bashi sai ƙara lalacewa da iyi. Kika ce kin ji kin gani. Amma da yake juyin dan bagaruwa ne, ai yau kin gani da idon ki ko?
Wallahi gara ma ka koma cikin ƴaƴanka kai zaman ka ya fiye maka kwanciyar hankali.
Salamu alaikum. Ina kwanan ku?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da mu da zaka shigo kana tambayan mu ina kwanan mu? Eh, ina ruwanka da innan? Ka damu da ita ne? Inda ka damu da ita ai da baka batta ta je ta kwana a police station ba.
Allah malama kiwo mutane shiru, ni inda na zo in yi wa jajirai wannan.
Au, jaje ma ka zo yi mata? Eh, to in dai da na san ma kai ne ma ka sa aka fito da mu, wallahi gara in yi zamana a can.
Ina zuwa Hawa.
Na kwana.
Ka ƙaraso?
Eh, na shigo.
Muna godiya abin da ya kasance ya same mu. Amma mu je ɗaki. Akwai magana za mu yi da kai.
Ni gaskiya ba zan je ɗaki ba, tun muna yaro in ka ce mu je ɗaki ni na san duka ne ke biyuwa baya, gaskiya ba za ni ba.
To ko ka yadda kuma baka yadda ba. Dole cikin gaske.
Dan Allah nan annabi suka biyo.
Dan ba sai ƙarya kake yi baka isa ba.
Yau je ka shigo da sauran. Je ka shigo da sauran.
Ai saƙon ka ne.
Sakona ne na bayar aka kawo.
Da ka ga sai ka magana kan wannan kai so ku je kai wannan.
To a to ka ta kuma ne na zan yi wani bayani baba.
Duk kuma dai kayan girki ya fi ƙarfin komai.
Yanzu shikenan? Shikenan, shikenan, kenan, shikenan?
An kulle mu a Indomi.
Shikenan mun tashi a haka?
Mun tashi a sheri.
Dan Allah ku bari mu cika da imani. Haba jama'a, wannan tashi hankali irin wannan ne.
In sauran buhun shinkafan ma suna hanya, yaron da na tsoro a Daidaita Sahu ne mu mun yo gaba shi kuma na hanya.
Akwai shinkafa. Na da kuma
Eh, shinkafa ce da taliya da waye da duk da makaroni da
To. Ina, ina.
Ina ba zan ci wannan ba, in ci shi in je in kuma kwana a police station haka kawai na san ina aka samo shi.
Allah ya sa ki ci in za ki ja mana jaraba, kar Allah ya sa ki ci. Da ina kuma gidan mijin, ban ci kuma gidan mijin ba. Eh? Ko da ba?
Kin ga? Dan rabu da su, ɗauki ki kai mana ciki.
Wallahi ba zan ɗauka yan nan ba inna.
Gyawa! Ki zo ki shiga min da su ciki na ce.
Ke shinkafa yana zuwa, a shiga da abincin. Eh. Dala, dala, kana asarar mana.
A'a, ba za a bi shi da abin nan ba, a hankali za mu lallaba.
Na gode muku. Yawwa. Masha Allah.
Rayuwa da lissafi a kayinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Wato har ka zama mijinta ce. Tun ba a je ko ina ba.
Kar a bani filiya.
Wannan mata fa dama halinta ne munafunci a unguwan nan, kowa ya san.
Za ka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiya jiyan nan amarya a titi.
Kula da ni ka bani ƙauna kaji kaji.
Duba jiki na san ki yayi mini kurji kurji.
Bani na sha zuma ta sokar kan yi geji.
Wallahi zai illata min ina ya shiga.
Ni ko a fim ban taɓa ganin irin wannan abun ba.
Abun hadda tonon asiri?
Karamin ɗan iska ne.
Na san shirin da nake yi a kansa.
Wani irin mataki, Umma?
Ci mutuncin uwar matar tashi.
Ba da wayata kamar yan ba da wayata.
Ka bani wayar ka na ce.
Ba zan ba da wayata ba.
Ai da ita kake cin amana ta, munafikin Allah.
Yadda na tsara abin nan haka nake so a tafi min da shi.
Bai san cewa Tofik rayuwa ta ba ne?
Kowa fa da irin fahimtarsa.
Ga satar mota da aka yi min daga ɗauko kayan.
Ba zan buɗe ba. Gara na kashe makashina kafin ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na rama duka na, Taufik.
Dan Allah dan Annabi ki yafe min, Hafsa.
Wallahi Alhaji, wannan yaron munafiki ne wallahi.
Wayo mota ta. Wayo mota ta.
Cikin Dare a ce har yanzu ba kawo amarya ba, me ake jira? Kamar ya nasiha, ba na buƙatar nasiha. Kawai ka ce a ba ku taho.
Zan kai ƙarar yaron nan kotu a raba auren nan, kowa ya huta.
Abba, kashe aure fa ka ce.
Yo ai ya ma zama dole ma a raba auren ki da Taufik.
Kaka!
Ai ba kyau irin haka.
Wuyanka ya isa yanka.
Mata ta tana da kishi.
Matarka ce kaɗai mai kishi? Wato har kin samu bakin magana? Irin wannan ita zan riƙa a matsayin sirikata?
Sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi.
Don tana aiki ina taimaka mata.
Dama haka ake auren? Haka na ce maka kai dala ba ta tsintsiyar ka ne.
Yar iska karuwa.
Don uwarki ne kike cewa karuwa?
An faɗa miki karuwa fasika.
In dai mazinaciya ce ni da ubanki nake yin zina?
Ka san Hafsa tana da iskokai, iskokan ta ne suka shiga jikinta.
Wallahi abin da ke kanta ya fi ƙarfin iska, sai dai guguwa.
Kai ta wani dama, amma mu ba ruwanmu da nama ta yi.
Mu ma fa duk muna da wannan damar.
Wace ce wannan?
Umma, kuma wani ne kira ki aka ce ana wani abu?
Ke kin isa ina magana ki bani ansa?
An faɗa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
One one.
One one? Kina nufin bahaushin kare kenan one one?
Yawwa. Masha Allah.
Rayuwa da lissafi a kayinta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan haka shi ya biye ta.
Ɗan ɗa. Ni ma zan tsaya. Ɗan ɗa.
Sunan sama ya sauya shi.
Ɗan ɗa.
Na birni ne shi. Daga Ɗahiru Diboy ne shi. Sunan da shi ya sawa kan shi.
Haba da Allah, kai ta kwala kira hawa.
Ya ba zan wallahi da shigowa za akwai abin da ya hana ni shigowa wallahi.
Ka shigo an ta hawa tana na ai maganin ka ci ka san halinta.
Je karɓi ba. Wai kai yanzu wannan waye zai aure ta? Ko nama fa babu a jikinta ba.
Wallahi addu'a muke ta yi dai mu samu wani ya gaba da ita, ta je ta kaso auren ta dawo gidan.
Ko dan kaka ba ita ta isa ta yi wani bankin babban barko. Wai ina ta kiran waya ka tan ɗazu na ji ta a kashe. Ashe kana ciki.
Wallahi na dawo gidan, ni ma ban daɗe da shigowa gidan ba wallahi.
Wai ya aka yi? Bayan gwagwarmayar da ka haɗa su baba, waya aka ƙyale ka ka shiga gidan?
To kai in banda abinka kawai sai in dawo gidan salin alin. Ai sai da na biya ta wajen Audu nan provision ɗin na sai musu kayan 50,000, sannan na kawo musu na rufe bakin tsanya. Kai dai a rayuwa mutumi na kai addu'a Allah ya maka arziki. In dai ka samu kuɗi wallahi ba da ba za ka juya ba. Ungo kun ana ma kallon ɗan iska, in dai kana ɗan ungo wallahi sai an zo ana ganin mutuncinka.
Gaskiya ne.
Kawai dai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya mana arziki, kawai shine maganin.
Amma fa ɗaya ka san ta kan tsiya. Na san wannan irin wannan jagon ɗin da ka haɗa su baba. Wallahi na san in dai ba abin nan ba wallahi ba za a bar ka shiga gidan nan ba.
Ha ba Dauda. Ai wallahi tallahi kuɗi sun yi a rayuwa. Yanzu ka duba duk rashin mutuncin su Wasila, duk da Wasila ma ta tafi ƙauye, inna ta tura ta ƙauye ta kasan gwaggon mu ta ƙauye ba ta lafiya, tana can tana kula da ita.
Subhanallah.
Wallahi Allah. Ka ga Anti Masifa Hauwa yanzu duk mutunci na suke gani.
Gidan ku ce kuwa? Gaskiya ne Ɗahiru, ka fi kankaro mutuncinka sosai akan wayannan kayan da ka so ka kaya gidan nan.
Mutumina ba ma dole ba. Ai yanzu gidan nan ai na siya gidan nan sai yanda na ga dama ai. Yanzu baka ga abin ikon Allah fa. Wai yau baba shine har da sanya min albarka, wai sai abin da na ce.
Ɗahiru, yanzu dai ban wannan zancen. Baka tambaye ni yadda muka kare da DBO ba.
Yawwa, na mance ban tambaye ka ba, ku kare da shi.
Kai, wai ya aka ka gano kan sirrin wannan DBO ne?
Haba da Allah Dauda, ka bar wannan maganar. Ni ai na san kan tsiya. Duk wata fa bariki da ake yi fa mu fa akan idan mu ake yi. Duk abin da ake kullawa da inda yake zuwa da zuwa wajen ƴan matan da yake fa duk akan ido na ne. Ya isa kuma ya zo ya ce wani abu? Ai ni ne maganin sa wallahi. Ko nan gaba ya taso da wannan magana da tafi wannan, wallahi sai na buɗe mai aiki, sai na mai sanadiya an kore shi daga wajen aiki wallahi.
Amma fa diji na da ku.
Wallahi ga alama na.
Wallahi na da ku wallahi.
Ko ganga bata kai ka da kuwa ba.
Wallahi uwa ka sani na da ku kamar ganga. Haka yan sandan nan suka sa ni a gaban duka na wannan ya dokan da nan wannan inda ka san fa ganga fa. Na rasa inda zan kare, ka san an ce duka an yi yawa na ka aka kare to na kan ma ya ƙi karuwa.
Dauda, Wallahi da na ce ba zan ƙara maka kuɗi ba, amma yanda ka da kuɗin nan wallahi zan ƙara maka wani abu tunda kai ka wanke ni.
Yanzu gaskiya ba wannan ba. Ka san menene? 70,000 za ka bani, zan je in sai magani. Ka san fa daga asibiti nake fa, duba na akai.
Dubu me?
70,000.
Kai dalla malam, yi wa mutane shiru, wannan 70,000 wai zai baka 70,000? Kai sai ka ce garin mahaukata 70,000? Da Allah zo mu biya restaurant mu je in sai maka abinci da lemo ka sha da ruwa za ka watsake, wallahi yunwa ce.
Ɗan ɗa ba wani yunwa da nake ji, da Allah za ka ɗauka ka ban ka bani ɗan ɗa, da Allah. Haba ɗan ɗa.
Wallahi yunwa ce, Dauda.
Wace irin yunwa?
Wallahi yunwa ce, ai yunwa masifa ce, ita ta sa gaji kamar baka da lafiya. Shige mu je.
To na ce ɗan ɗa.
Eh, na ji, dauri mu je. Yunwa ce wallahi tallahi. Wani rashin Dan Allah ka zo ka shige da Allah.
Da Allah ka daina mun irin wannan. Kai mugun ɗan rena abu yanzu.
Kai sai in baka 70,000 da Allah ka zo.
To me dan ka ban 70?
Wallahi ba zan baka ba, yunwa ce. Mu je restaurant.
Yanzu ka samu damar da zaka Shikenan, ba ku.
A to waye senior? Shige mu je.
Mala Ashiru. Bisa tsarin doka da oda da kashi na kowane banki, kotu take da hurumin ta ba da court order mu ɗauki statement na mutum da banki mu bayar. Magana ta gaskiya, a ɗauki sirrin wani ɗungurungun a ɗauka a baku ba daidai ba ne, ba ma yi. Wannan shi ne ƙa'ida, magana ta gaskiya ba zan iya ba. Kai haƙuri.
An kashi daɗe. To, ba za a samu matsala ba dai insha Allah. Kuma na ce ran shi daɗe, wannan abu ai ba laifi ba ne kamar. Tunda kawai dama so muke mai confirming sunan shi ne. Shi ɗin ne ke da wannan account ɗin, ba wani abu ne muke so mu sanya masa.
Mala Ashiru, sai dai mu duba dangantaka da kuma mu'amalar mu da kai. Amma magana kare doka kare doka ce akai. Bari in baka abin da kake da buƙata. Sunansa Dahiru Garba. Dukkanin wani information da kake buƙata gashi yana ciki. Tun da kan address ɗinsa da number wayansa da komai da komai da za ka samu a ciki. Bari zan tura mu ƙasa, idan ka sauka gurin wannan printer ɗin za a yi printing wannan ɗin, za a baku direct.
Allah ya saka da alheri. Thank you, sir. Thank you.
Ka ɗauka ni shashasha ce da za ka sace min kuɗi har naira miliyan 3 ka ce ba zan gano inda kake ba?
Lari, dan Allah ki tsaya, zan miki bayani inda zaki fahimta.
Ba na buƙatar duk wani bayanin ka, kuɗi na kawai nake so.
Lari, kuɗinki ya ƙare, babu sauran kokobo.
Ɗina babu. To tabbas za ka mutu.
Yanzu Lari, akan kuɗi zaki kashe ni? Lari, Lari.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir, musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi, sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
ya taɓa ƙwaƙwalwa Zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani Da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu.
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road, daidai gadar Dangi, SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bellawi a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2.
Shi yasa kaga babu ruwana da sabgarsa, ba na shiga lamarinsa. Jama'a assalamu alaikum, sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam, wacce kuka fi sani da Hajiya Aisha Yola. Wannan fim ɗin namu shahararre mai suna Matar Mutum Biyu, na taka rawa a cikin wannan fim ɗin, ni suna na Hajiya Rabi, matar Honorable Abdullahi Kakaki. Har wata 'yar iska za ta zo ta ɓata maka rai, ta sa zuciyarka ta yi zafi a cikin daren nan. Mahaifinka yana ma magana, amma kana tsaya inda kake kai na bashi amsa. Wannan shirin fim ɗin mai suna Matar Mutum Biyu ya zo muku da irin canje-canje da wasu tsarurruka sababbi. 1 ga watan Agus shekarar nan da muke ciki na 2023. Insha Allah ku bibiye mu, za ku kalli fim ɗin kuma zai ƙayatar da ku, za ku ji daɗin sa. Jama'a assalamu alaikum.
Wannan ƙayataccen shirin naku Matar Mutum Biyu zai fara zuwar muku 1 ga watan Agusta a tashar Kahutu Entertainment. Kana za ku dinga samun wannan ƙayataccen shiri na Matar Mutum Biyu a majigin TCTV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Matar Mutum Biyu.
Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka gida. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka mota. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka duk abin da kake so.
Amma Alhaji, me ya kawo waɗannan abubuwan duka?
Da Hanifa da ranka, wanne ka fi so?
Ni dai gaskiya da al'aban mun Hanifa ta.
Ku gaya min mana, wace yarinya ce wannan?
Magana ce akan Sardauna.
Sardaunan banza, Sardaunan wofi, ya isa, ya isa ya shiga gona ta, kafa shi in kafa rayuwarsa, in kafa nemansa, in kafa tunaninsa, in tsara wa kaina irana ta min abin da yake buƙata. To ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, in dai ni ne, ka ƙyale ni da su, je ka.
Mesa Afin Productions presents Rashin Sani, Rashin Sani.
Babu wanda zan kuma yi wa gadi a rayuwata insha Allah.
A da ba na goyon bayan maganarka, amma a yanzu ina goyon bayan maganarka.
Friendship is a union which in some cases goes beyond blood boundary. Produced by the generous producer Abubakar Mesa.
Oho na gida Tija ba shine ba shi da lafiya.
Ubana?
Eh, shine ba shi da lafiya. Kuma wallahi na sake ki saki uku.
Ka sake ni?
Ai wannan mugun rashin hankali ne. Ke dai kin sani duk mutumin da mijinta yi mata shiga uku ba za su ƙara zama ba in ba an yi wani auren ba.
They live together, they share each and every moment together, but love makes them apart. How and why? Find out in Rashin Sani. Assistant Director Abubakar Haruna Mesa.
Zan ba da shawara ka samu a ɗan ƙulƙulla ko yaya ne, ko da aure ne ta na kisan wuta sai ta koma gidanka.
Na ji daɗin wannan kacibis ɗin da muka yi ni da kai. Tuntuni dama ina ta mama ba kai ba Husna, ka fitar ka sabgarta. Idan ba haka ba ko na rantse ma da wanda yake busan numfashi sai na basar da kai. Ka ji abin da na gaya ma da kyau?
Amma Mamuda, wallahi ba kai mana halacci ba. Butuli kawai. Daman tiya wanda ba a san asalinsa ba zai yi abin kirki.
And directed by Awal Usman Gado. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Lahadi. Da masu jin yaren Hausa za ku same shi a tashar Mesa a TV. Da yaren Faransanci za ku same shi a Difa 24 TV.
Ga masu jin yaren Larabci kuwa za ku same shi a Jamaina 24 TV. Rashin Sani na nan tafe.